An yi walƙiya kashi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushi ta sannan ta ɗora idanuwanta cikin nasa, tana masa wani kallo wanda ita kanta bata san tana yi ba. Da ƙyar ta yi sauke ajiyar zuciya ta ce, "Duk mahimmancin Fatima a gare ka bai kai ga iyayenka da suka kawo ka duniya ba. Iyaye daban suka a rayuwar ƴaƴayensu, ko me suka yi maka dole ka daure kai musu biyayya. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, babu abin da ya ɓata min rai ciki, don duk abin da suka faɗa a kaina gaskiya ne. Sannan har abada su ne iyayena da Allah ya bani, ko ma menene wata rana zai zama tarihi yaya. Saboda haka ina roƙonka don Allah kada ka samu saɓani da iyayenka a kaina." Shi ma kallonta yake kamar yadda take kallon sa. Ya shigar da kallon yadda black lips ɗinta ƙanana ke motsawa tana furta waɗannan kalaman, wanda ya san dauriya ce da tawakkali da ƙarfin zuciya irin nata. Babu wanda za a yi wannan cin zarafi da wulaƙancin bai ji zafi da raɗaɗi a ransa ba, amma ita sam ta nuna masa babu komai. Yayi nisa cikin tunani yana kallonta, bai sa har ta ƙarasa kalamanta ba. Kallonta kawai yake, idanuwansa sun canja kala sun ƙanƙance. Hura masa iska ta ya ido ya lumshe idanuwansa. Sannan ya murmushi ya ce cikin dasasshiyar murya, "Allah ya miki albarka yar aljanna, Allah kaɗai san irin tarin baiwa da ke tare da ke Bintu." Murmushi ta masa sannan ta ɗan tura baki ta ce, "Ba na son zuga fa yaya." Yatsansa ya sa ya ɗan bigi lips ɗinta ya ce, "Shagwabatu, komai sai kin yi shagwaba, ni yanzu ki tashi ki je ki wanka ki canja kayanki cikin waɗanda kika zo da su. Zan fita yanzu, daga nan zan siyo miki sababbin kaya da duk wani abin da kike buƙata." Kifta mishi ido ta yi farar da idanuwanta sannan ta miƙe ta ce, "Allah ya tsare ya kare ka yaya, sai ka dawo." Tana ƙarasa faɗin haka ta juya abinta ba tare da jiran me zai ce ba. Kallo ya bi ta da shi yana murmushi haɗe da sauke sassanyar ajiyar zuciya. Da ƙyar iya miƙewa ya kama hanyar parking space. Wannan kenan. Gida Ahmad abokin sa Yarima ya je ya ɗauke su suka fita yawo. Daga can ba su dire ko ina ba sai boutique nan suka shiga. Yarima ya shiga ɗiban kaya babu ji ba gani, duk abin da ya ɗaga sai ya siya wa Fatima shi, musamman dangin su dogayen riguna ready made masu shegin kyau da tsada. Sannan ya shiga dangin su atamfofi ya jirar mata su ma masu kyau da tsada. Shi da Ahmad kallon sa kawai yake yana mamaki yadda ya ga Yarima na kashe Fatima kuɗi kamar hauka. Duk da dama Yarima akwai kyauta. Bill aka yi musu ya biya, sannan da suka fito Yarima ya roki Ahmad da su biya gidan Barista Abdul, can zai ba da waɗanda za a ɗinka mata su kai wa tela. Ba musu kam ya bi su. Wannan kenan. Matar Waziri ce zaune a gaban Hajiya Babba tana kawo gaisuwa. Bayan ta shiga ta sun gaisa da mahaifiyar Yarima. "Ranki da ina ji labarin abin farin ciki na shawarar da aka yanke na haɗa Dijama da Kabiru. Gaskiya na farin ciki da haka, Allah ya sanya alkhairi." Washe baki Hajiya Babba ta ce, "Amin, labari ya kai miki kenan. Eh, kin manta jiya su Fauziya sun zo nan da suka koma suke sanar mun. Yaushe ne bikin?" Ta kalla Hajiya Babba a fakaice, ta ga yanayin fuskar ta. Murmushi Hajiya Babba ta ce, "Yadda dai bikin yake tun farko ba a canja bikin ganin da yan watanni kenan." Jinjina kai matar Waziri ce, har zuciyarta ta ji daɗin wannan bayani. Dama kuma shine muhimmin abin da ya kawo ta don ta shirya. Allah ya nuna mana wannan babban bidiri da shagali da za a wannan masarauta, bikin ɗan sarki. Ai kuwa dai. Wai ga mata Waziri ta tozali da wasu jajayen kaya da ke gefen Hajiya Babba, irin uniform ɗin da kuyangi ke sawa. Ta ɗan gyara zama ta ce, "Ranke daɗe, an ƙaro kuyanga ne na ga sabon uniform irin nasu? Kin ga na mance ma wallahi, wadda zan kira a bata nake so in faɗa mata aikinta." Murmushi mata Waziri ta tana yan dube-dube don abin da ya kawo ta ta ji. Ta ji ɗaya saura ɗaya. Ta buɗe baki za ta yi magana ke Hajiya Babba ta kwala Sa'ada kira. Da sauri ta shigo ta zube a ƙasa kamar tana jira ta ce, "Ga ni ranke daɗe." "Kira mun Fatima." Miƙewa Sa'ada ta da sauri ta fita domin neman Fatima. Tana tsaye jikin wata 'yar baranda kusa da toilet ɗin ma'aikatan gidan. A nan ta sa kaya tana tsaye ta yane kanta da wani ɗan gyale, tana sanye da doguwar riga. Rigar material ja ta yi matuƙar karɓar fatar jikinta. Daɓa haɓata Sa'ada ta tana jijjiga kai tana kallon Fatima. Ta taɓe baki ta ce, "Ki zo, Hajiya na miki kiran gaggawa." Sai da ƙirjin ta ya buga jin abin da Sa'ada ta ce. Bata tsaya neman hijabi ba, ta bi bayan Sa'ada jikinta na ruwa, faɗuwar gabanta ta tsananta. A tare suka shigo ɗakin, daga Hajiya Babban har matar Waziri. Sakin baki suka suna kallon Fatima da suturar da ke jikinta, ga wani annuri na kyau na fita a fuskarta. Durƙusa ta har ƙasa ta ce, "Ga ni ranke daɗe." Jijjiga kai Hajiya Babba ta tana ƙarewa Fatima kallo ta ce, "Eh lallai kin nuna mana ainihin ke ce ke wace ce marainiyar Allah. Ita ce sanye da tsadaddun kaya na alfarma, shi yasa ko Qur'ani Kabiru zai haɗiya ba zan yarda da cewa ke tsintacciyar mage bace ba. Hakkinmu ne yasa ma aka tsindumo da ke cikin gidan nan.
Kika kawo kuma kanki da kanki. Kayan da ke gefenta ta watsa Fatima ta ci gaba da cewa, baki zo nan gidan dan ki zauna ki kwalliya ki saki jiki ki mana karuwanci ba. Baki da sutura a cikin gidan nan da ta wuce wannan ta kuyangi. Daga yau kin tashi daga Fatima kin koma kuyanga. Da sauri Fatima ta ɗauko kai saboda kalmar da ta ji Hajiya Babba ta faɗa, sai ta yi maza ta sadda kanta ƙasa. Hajiya Babba ta buɗe baki za ta yi magana. Ta ga bayi na shigowa da kaya leda leda. Sannan sallamar Ahmad da Yarima ya dakatar da ita daga magana da take yi. Ƙarasuwa suka yi suka tsuguna suka haɗa baki wajen gaishe su, ita da matar Waziri wadda ke faman raba idanuwa. Shi ko Yarima satar kallon Fatima yake dan ba ƙaramin kyawu ta masa ba. Idanuwansa ya kai hannunta da ke riƙe da wasu jajayen kaya irin na kuyangi, kanta a ƙasa bata san ma yana yi ba. Miƙe ki je ki canza waɗannan kayan da jikinki, ki sa wanda suka dace da ki a matsayinki. Ki zo in faɗa miki aikinki. Miƙewa ta jiki a sanye tana tafiya da ƙyar take ɗaga ƙafarta ta bar falon. Kallon Hajiya Babba Yarima yana neman ƙarin bayani. Murmushin mugunta ta yi masa sannan ta ce, daga yau Fatima ta koma kuyanga. Wani irin shock ne ya ziyarci lahirin jikin Yarima da ke tsugunne bai san lokacin da ya zauna dirshan ba. Dafe kansa yana girgiza girgiza, wani irin bala'i ne wannan. Ya ma za a ce Fatima ta faɗa cikin kuyangi? Girgiza kai kawai yake, sallama da ta yi ta da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa cikin saƙon da sauri ya ɗago kai ya kalle ta. Karab idanuwan suka haɗu waje ɗaya, wani shock ne ya tsarga masa daga ƙwaƙwalwarsa har tafin ƙafarta. Kawai yake kallonta kawai yake cikin kayan kuyangi wanda uniform ɗinsu ya kasance ja ne jajaye, bai kuma bayi kuma koraye masu amfani da shi. Bayi kuma koraye suke amfani da shi. Har ƙasa ta tsuguna a gaban Hajiya Babba ta sunkuyar da kanta cikin sassanyen murya ta ce, gani ranke daɗe. Murmushin mugunta Hajiya Babba ta ce, daga yanzu kin zama kuyanga. Za ki zama cikin jerin ma'aikatan gidan nan, kin gane ko? Na yi miki mai sauƙi da ban jefa ki cikin bayi ba, yadda za a iya sawa a soke ki ki bar duniya gaba ɗaya. Amma hakan shi ya fi cancanta da ke domin sai kin gwammace kiɗa da karatu. Yanzu ki tashi ki je ki nemi Sa'adu ta kai ki ɗakin tsohuwar ajiya. Ki gyara shi tsaf kafin lokacin shiga kicin. Ki shiga kicin wurin ma'aikatan girki. Sannan zan sa miki masu tsaro yadda ba za ki faki ido ki sa mana guba a cikin abinci ki kashe mu ba. Dan durƙusa Fatima ta ƙara ta ce, to ranki ya daɗe. Za ki iya tafiya ki nemi Sa'ade don aiwatar da abin da na saki. To ranki ya daɗe. Miƙewa ta jiki a sanye ta bar falon. Matar Waziri kallo ta bayan Fatima da shi tana jinjina kai. Duk jikin Yarima a sanye yake, ba shi da iko ko ja da umarnin Hajiya Babba. Haka ya miƙe, Ahmad shi ma ya miƙe har sun wuce, ya dawo zai ɗauki kayan da ya siya mata. Ya kai hannu zai ɗauka ya ji murya Hajiya Babba na faɗin, ina kuma zaka je da kayan? Ai waɗannan kaya bai dace da ka ɗauke su ba. Ka je ka ajiye su ba, ka bari zan aika wa Dijama. Da sauri ya ɗauka kai ya kalle ta, kallon da ta wurga masa ya sa ya juya ya fice a cikin gidan. Direct Ahmad ya samu a cikin mota. Iska ya huro mai zafi a bakin sannan ya ɗago rannan idanuwansa ya sauke su akan Ahmad. Ba shi da wani kuzari ya buɗe baki ya ce, wani abu ji yake yi idan har ya buɗe bakinsa to tabbas zai iya fashewa da kuka. Girgiza kai Ahmad ya dafa kafaɗar Yarima ya ce, cool down gwarzon namiji, bai kamata wannan ɗan abin ya tada maka da hankali ba. Cikin dasasshiyar murya Yarima ya buɗe baki ya ce, wannan ba ƙaramin abu ba ne friend, marainiyar Allah na ɗauko na kawo sannan a jefa ta cikin kuyangi ka ce wannan ɗan abun? Da ka yi shawara da ni tun farko da baka ɗauko ta ba, amma ka yana da fa'ida domin ya hakan shine zai sa ka samu cikar burinka. Sannan kai kanka ka san babu yadda za a yi ka ɗauko Fatima ka kawo bata sha wannan wahalar ba. Friend, dole ka ji ka ƙi ji, ka gani kuma ka ƙi gani. Sannan ina so in maka wata tambaya. Kallon su kawai Yarima yake ya kiɗa masa kai ba tare da ya ce masa uffan ba. Ahmad ya ci gaba da magana. Ina fatan ka sanar da yarinyar nan ƙudurinka na santa da kake yi. Na santa da kake yi. Dan ko ba faɗa ba duk mai hankali ya san soyayya kuke yi. Ajiyar zuciya Yarima ya sauke sannan ya sa hannu ya share zufar da yake duk da sanyin AC da ke cikin motar. Ban faɗa mata ba. Girgiza kai Ahmad ya sannan ya ce, ka yi babban kuskure. Abin da ya kamata ka yanzu dan ka share mata hawaye duk wahalar da za a sata da gallazawa da za a yi mata zai sa ta samu sauƙi shine ka rikide mata, ka rinka samun lokacin da zaka keɓe da ita, kana nuna mata tsantsan soyayya da kulawa haɗe da ƙauna, to tabbas za ku shaƙu da kai kuma za ta saki jikinka, za ta saki jikinta, damuwa ba za ta yi mata yawa ba. Haka ne friend, zan yi hakan. Good. Sana abu na gaba, kafin ka auri Dijama to ya zama dole ka faɗa mai martaba ƙudurinka na auren Fatima. Da sauri Yarima ya kalli Ahmad ido waje ya ce, no friend, ba yanzu ba. Abin nufi a nan, gara ka fara shiryawa yaƙin da zaka fuskanta tun yanzu kafin lokacin da yaƙin zai gagare ka. Jinjina kai Yarima kalaman Ahmad na neman juya masa da ƙwaƙwalwa, da ƙyar ya haɗiye wani mugun miyau ce, friend, anya hakan zai yiwu kuwa? Kallonsa Ahmad yana murmushi ya ce, ka kwantar da hankalinka kan za mu yi magana.
Ɗaga masa kai Yarima ya sannan ya sa hannu ya dafe kansa da ke sara masa kamar zai rabe biyu. Ahmad ya ja motar suka fice. Wannan kenan. Bilkisu, ni ko kowane hali Fatima ke ciki oho, ko a raye ko a mace, mu dai tun bayan tafiyar su Hajiya ba mu ƙara jin ɗuriyar komi ba, ko wajen su Uwaliya ma mai kicin. Maryam ta ƙara shi magana cike da damuwa. Gyara zama Bilkisu ta ce, Fatima ta zo, ke ce dai baki ganta ba, kuma tana cikin ƙoshin lafiya. Damuwa ce ɗaya nake ciki, ina yawan mafarke mafarke a kanta. Allah ya sa dai tana cikin jin daɗi. Amin, amma ni ai na cire rai da ƙara ganin Fatima kuma sai dai a Darus Salam. Maryam kenan, ba zan taɓa cire rai da ganin Fatima ba, sai da na daina numfashi a wannan duniya. Na fi kowa tsananin kewar 'yar uwata. Da daɗi babu daɗi muna tare. Fatima mutum ce mai haƙuri. Ko a zaman muke cutar da ita, mu ta mata abubuwa daban-daban, sai gashi lokaci kankani Allah ya tsame ta daga cikin mu. Wasu zafafan hawaye suka shiga gangarowa a kuncin Bilkisu. Tana sa hannu tana sharewa sannan ta kika fanta a tsakiyar kafafunta tana kuka mai sauti. Wannan kenan. Wani ɗaki mai duhun gaske can cikin gidan aka kai Fatima da tsintsiya da tsumma. Ta goge ɗakin da ya sha ƙura da bola, wanda duk wanda ya yi tozali da ɗakin sai ka yi tunanin ya shekara sama da 10 ba a share shi ba an wanke. Kayan gargajiya ne irin na sarauta a ciki cike ga uban girma da ɗakin yake da shi, kallon da ɗakin yake da shi. Kallon su Fatima kawai take, kanta na juya domin bata san ta inda za ta fara gyara wannan ɗaki da ke hargitse da hargitse na ajiya da tarihi ba. Tari ne ya sarƙe ta tsaye saboda tsananin ƙurar da ke ciki. Kalle kalle take da kyar ta hangi wani ɗan ƙaramin window can sama a makale. Ta kuwa ce a hankali ta iso wajen, waige ta shiga domin tsawonta bai kai wurin ba. Idan ta hango mata wani ƙaton tumtum wanda yawanci gidan sarauta aka fi amfani da shi. Gani yana da tudu yasa bata damu da ƙurar da take jikinsa ba. Ta sa hannu ta kinkime shi zuwa jikin windon ta. Ta taka, duk da haka hannunta bai kai ba. Ɗage ta ta sa hannun da ƙyar ya ƙarasa ta ja sakatar windon. Ai kuwa garin ja da ƙarfi ya yanki hannunta. Azabar da ta ratsa ta ce yasa ta mance da abin da ta taka. Garin sakin sakatar ƙafarta ta zame ta faɗo kum, ta buga kanta a jikin bangon wajen na simintin mai ƙarfi irin na da. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.